Sunana Comrade Ibrahim Abu Musawa, ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party nan jihar Katsina.
Ya ka ji da INEC ta daga wannan zaɓe?
Eh to, alhamdulillah alamin. To, kowa ya ji wannan daga zaɓen, a hankalin shi zai tashi, ran shi zai ɓaci bisa waɗansu dalilai, waɗanda kuma dalilan nan sun zama dalilai masu hujjoji ne masu ƙarfi. Wanda bai sani ba, abin zai fi ɓata mai rai, amma kamar ga mu da muka sani, dole ne mu haƙura mu miƙa ma Allah hukuncin shi. Wanda duk da ya hito takarar nan ba wani abu yake nema ba, nasara yake nema ga Allah. Kuma in aka kawo dalili aka ce maka ga ma hujjan da ya sa aka ɗaga zaɓen, in a matsayinka na mai hankali dole ne ka yi haƙuri. Kuma ai duk ɗaga zaɓen da za a yi zai dai zo kuma zai wuce, kuma za a yi zaɓe da izinin Allah cikin lafiya.
Wani kira gare ka ga wanda da kila sun baro ƙasashen Turai, matsayinsu na 'yan Najeriya sun shigo, kuma an ce kwana kaɗan za a kuma an ɗaga, idan da ka budget za ka kashe dala 2,000, ka yanzu akwai kai matsaloli ɗaya ne, wani kira za ka musu?
Eh to, dama ita tafiya ko wani hidima ya gaji haka. In dai kai ba a Ubangiji ba ne, ka san cewa in aka ce yau yana iya yiwuwa gobe, jibi, gata. Saboda haka duk wani abin da za ka yi ya kamata ka zamanto kana cikin shirin. Ko min abin da aka ce maka cewa wannan abin ga lokacin da zai yi, sai fa lokaci ya zo. Yawwa, mu muna yanke hukunci ne, amma muna namu yan bil'adama, Allah kuma yana nashi. Saboda haka da waɗanda suka tattafi garuruwansu, waɗanda suka baro gurin ayyukansu kuma suka zo su yi zaɓe, da waɗanda suka baro ƙasashensu, a ƙasashen da suke zama, suka zo nan ƙasan domin su yi zaɓe, tunda aka ce an ɗaga, dole haƙuri ya zama wajibi ne. Abu dai za a yi shi, za a yi shi. In mutane suka yi haƙuri za a yi shi, kuma zai zo ya wuce.
Ya kake ganin kimar Najeriya a idon duniya?
Eh, kimar Najeriya a idon duniya ya ƙara ƙaruwa, saboda duk abin da aka ce ga lokacin da za a yi shi, aka yi shi akan wannan lokacin, to wani lokaci yana kasancewa rashin gaskiya ya shigo ciki. Amma a yayin da aka ce a'a, an ɗaga zaɓen nan bisa waɗansu dalilai, bai yiwuwa a ce a yi zaɓe kamar a Katsina ba a yi shi a Zamfara ba ko a yi shi a wani gari. Wannan zaɓe ne ake magana na ƙasa baki ɗaya, na kuma shugaban ƙasa ake magana. Saboda haka ɗaga zaɓe akwai, kowa yana da hurumi, kuma kowa yana da shi ma nashi ikon da kuma wanda yake so ya zaɓa. In ya kasance cewa ba a kai akwatuna a garin da yake ba, wani ya ce mishi ya yi zaɓe shi a garinsu, me kake ganin zai shi wannan mutumin? An yi mai adalci ko ba a yi mai adalci ba? Saboda haka dole mu yi ma INEC ɗin kanta uzuri da kuma yanda suke kira mu kamar nan jihar Katsina, komai mu zo mu tabbatar da cewa a'a, wannan kayan ga na local government, ga na local government, wannan kayan za a kwashe su, an kwashe su, muna tare da su, an dawo da su, muna tare da su. Saboda haka mu in muka ma zargi wani a cikin wannan al'amuran, ko INEC ko security agencies, to ba mu kanmu adalci ba. Yawwa, saboda haka waɗanda duk suka zo don zaɓen nan, aka ɗaga zaɓen nan, don Allah don Annabi su yi haƙuri, yancin su dai suke so su kaɗa muwa. Saboda haka su yi haƙuri su koma masaukansu, in lokaci kuma ya yi su ƙara dirjewa su zo. Wannan abin da ya shafi kowa, kuma kowa ya ji ba daɗi, amma dole a yi haƙuri a miƙa komai ga Allah. Thank you very much.